Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Littafin Gidan Uncle Sadiq zai dinga zuwar mamu a wannan tasha tamu kaɗai domin jin daɗin ku. Idan wannan ne karo na farko da ziyartar ku wannan tasha mai albarka, ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora. Gidan Uncle Sadiq, littafin Fatima Ɗan Borno, kashi na 1. Sanye yake cikin ƙananan kaya da suka yi matuƙar dacewa da fatar jikinsa. Fari ne tas, dogo mai ɗauke da faffaɗan ƙirji. Gashin kansa da ya sha gyara ya ƙara taimakawa kyawun saurin fitowa. Yana ɗauke da ƙawataccen saje wanda ya bala'in ƙawata fuskarsa. Sannan a hankali ya kai hannu ya ɗauki lab coat ɗinsa ya ɗora akan ƙananan kayansa, sannan ya ɗauki abin gwaji ya ɗora a wuyansa. Sassanyen ƙamshinsa ya cika ofishin. Haka ya fito yana tafiya tamkar mai jin tausayin ƙasa. Nasu sun kai uku da suke biye da shi, hannayensu ɗauke da files. Tun da ya fito ma'aikatan suke durƙusawa suna gaida shi, sai dai babu wanda ya kalla, bare su saka ran zai iya amsawa. Wannan ɗabi'a tasa ta riga ta zame masa jiki, duk da da yawan mutanen wurin ba su jin daɗin yadda yake share su. Gado na farko ya fara isowa, ya ja kujera ya zauna, ya kama hannun tsohuwar da ciwo ya gama cinye jikinta, sannan aka kawo masu. Zuciyarsa tana ta farfasa kamar za ta fito waje. Zo sai ya masu faɗa, sai dai kuma waye zai yi wa faɗan a cikinsu? Tsohuwar ko kuwa yarinyar da shekarunta ba za su gaza 17 ba. Yana riƙe da hannunta yana matsawa, sannan ya ɗago tare da sauke ajiyar zuciya. Ina masu jinyar tsohuwar nan? Ya yi maganar cikin izza da kuma isa. Cike da takaici, Sama ta murguɗa baki ta ce, "Ni ce nan." Yadda ta magana ya saka shi zare gilashin idonsa yana dubanta. Wata zuciyar tana cewa da shi, kada ya duba tsohuwar, ya ƙyale ta kawai ya tafi. Da ƙyar ya tausasa zuciyarsa sannan ya sake duba files ɗinsa. Ina nufin ina babba wanda zan iya magana da shi? Sama ta ɗan yi shiru, daga bisani ta ce, "Ni ma ban san kowa nata ba. Ni da ita muka tsinci junanmu, don haka ni dai da ka gani a nan, ni ce nan mai jinyarta. Ko inna?" Innar ta gyaɗa kai alamun haka ne. Dr. Sadiq ya nisa kamar ba zai sake furta komai ba. Sai kuma ya dubi nurses ɗin ya ajiye files ɗin, sannan ya tashi zuwa gado na gaba. Da zarar ya ɗago sai idanunsa sun sarƙe da na ƙazamar yarinyar nan da take masa magana kai tsaye babu rusunawa. Ba zai iya tuna ranar da wata mace ta iya kallon tsabar idanunsa ta furta masa irin kalmomin da Sama ta yi amfani da su wurin bashi amsa ba. Huci mai zafi ya furzar sannan ya ci gaba da duba marasa lafiya. Yau babu daɗewa, ba daɗewa zai yi a asibitin ba. Yana gaggawa ya gama. Sai kuma tiyata da ke zaman jiransa har na mutane biyu. Da zarar ya gama zai fice zuwa wurin mitin. Ko kaɗan Dr. Sadiq baya wasa da lokaci. Da haka duk abubuwan da yake yana yi yana duba agogo. Har ya fice Sama bata daina kallon sa ba, yana ficewa ta yi saurin ƙarasowa wurin Inna, ta ɗago ta da ƙyar sannan ta ɗauko gorar kunun da ta samo mata tana bata tana sha. Inna, likitan nan fa mai kyau da shi, sai dai kuma kwata-kwata bai da mutunci. Inna ta zaro idanu sannan ta magana da ƙyar. "Yar baba, ki daina, babu kyau. Kada ki jawo a sake koran mu a asibitin nan don Allah. Sannan ki daina cewa ba mu san juna ba don Allah." Sama ta yi dariyar da sai da gefen kumatunta suka lotsa. Sannan ta ce, "A'a inna, kada mu yi haka da ke. Ni ban iya ƙarya don a so ni ba. Ko na gaya masa ina da alaƙa da ke, ba tausaya mana zai yi ba. Kuma kin dai san yadda nake da farar ƙafa ko? Ki bari kawai mu dinga gaya masu gaskiya." Inna dai ta yi shiru tana sauraron bayanin Sama, ba ta ko haɗiye yawo. Kamar ƙyaftawar ido Dr. Sadiq ya ga wani abu da gudu ya wuce ta gabansa a lokacin da yake ƙoƙarin shiga mota domin barin harabar asibitin. Haka kawai ya je yana so ya ga wani yaro ne yake irin wannan mugun gudun nan. Ƙurawa gate ɗin idanu yana kallon yadda take kokawar buɗe hanyar da mota kaɗai ke bi. Rungume hannayensa ya a ƙirji, babu ko shakka ya gane yarinyar. Yana kallon yadda ake damba da ita wajen hana ta bin hanyar da take so. Duk da suna da ‘yar tazara, hakan bai hana kunnuwansa zuƙo masa manya-manyan ashariyar take auna masu ba. Wani tunani ya shiga yi kafin ya ankare har ta ɓace daga gurin. Ya girgiza kai yana ayyana wasu abubuwa a zuciyarsa. Tamfatsetsen kamfanin ya nufa, wuri ne na manya wanda suka ci suka tada kai. Bayan ya rufe motar yana ƙoƙarin shiga, ya ji muryar wata almajira tana cewa, "Ka taimake ni Alhaji, ko zan samu abin da zan ci. Tun safe nake bara ban samu komai ba." Muryarta ta yi masa kama da muryar da ya sani. Kasancewar yana sauri ya hana shi tsayawa, sai dai fa almajirar nan bata daina bin sa ba. Ya juya a fusace, sai dai me zai gani? Sama ce sanye da ƙatuwar gilashi baƙi, ta ɗaga kanta sama kamar wata makauniyar gaske. Hannunta riƙe da doguwar sanda tana lalube. Sai da ya rufe ido ya buɗe domin ya gane Anya ba gizo take masa ba? Tabbas ita ce. Ke, ba ke ce na gani a asibiti kina jinyar wata tsohuwa ba? Da sauri ta cire gilashin, suka yi ido huɗu. Ta ja masa tsakin da ya zama sanadin tarwatsewar duk wani farin cikinsa. Kai dai kawai kana yi mana baƙin cikin mu samu abin da za mu ci. Idan ba haka ba, menene na tona min asiri a tsakiyar kasuwa? Ta furta tana murguɗa baki. Ya ilahi, ya furta a cikin zuciyarsa. A fili kuwa wani abu ya haɗiye da ƙyar, sannan ya juya ya ci gaba da takunsa. Baki buɗe take kallonsa. Yana burge ta, musamman yadda kamanninsa yake juye mata kamar na 'yan Indiya. Tana kallo har ya shige, sannan ta mayar da gilashin ta ta bar wurin. Dr. Sadiq dai har aka kammala tattaunawar bai san me ake cewa ba. Zuciyarsa ta farfasa kawai take yi masa. Bayan sun fito ne, Dr. Najib ya tsaya da shi yana masa surutun da shi kansa ya gaza gane me yake cewa. Haka zalika ko amsa ɗaya bai bashi ba. Shi kuma da yake ya san halin muskilancinsa, bai damu ba. A taimake ni dan Allah Alhaji, muna neman abin da za mu ci. Ga kuma yayata hannunta ya kare, muna so mu je asibiti ne. Dr. Sadiq dai bai kalli yaron ba, asali ma hankalinsa ya tafi wani wurin. Kamar an ce masa ya jiyo, ya sake ganin sama hannunta nannaɗe da bandeji. Kada ka ba su komai Najib, wannan yarinyar da alama annoba ce. Ya furta yana sake watsa mata manyan idanunsa masu firgita 'yan mata. Da sauri ta ɗago tana dubansa. Baƙin ciki da tsanar Dr. Sadiq ɗin nan suka ɗarsu a zuciyarta. Mahaifiyarta ta tuna yau komai bata ci ba. Kokon da ta samu ne ta je ta kai wa inna. Kasancewar likitar mace ta gaya mata dole a dinga bata abinci a kan lokaci saboda cutar gyambon ciki. Hawaye suka wanke mata fuska, ba za ta iya tuna ranar da idanun nan nata suka zubar da hawaye ba. Ga sabbin kuɗi a hannun Najib waɗanda za su iya isar ta ta siya wa mahaifiyarta abinci har da magani, sai dai ɗan hana ruwa gudu ya hana faruwar hakan. Sai na zamar maka annobar da ka ambace ni da shi. Ka cutar da ni, ban san me na maka ba. Dukkaninsu idanu kawai suka saka mata. Shi ko almajirin na durƙusawa yana cewa, ku yi haƙuri, kada ku kama ni, ba laifina ba ne. Ita ce ta matsa min akan mu je za ta bani ₦30, don Allah kada ku kama ni. Kafin su yi magana ya ruga da gudun gaske. Shi kuwa Dr. Sadiq jiya kamar ya shaƙe sama har sai ta daina numfashi. Yana kallon ta har ta ɓace wa ganinsa, bakinta bai daina motsi ba. Najib ya jinjina kai ya ce, yanzu waɗannan yaran har sun san irin wannan cutar? Gaskiya ƙasar mu tana cikin wani hali. Da ka sani ka bari na ba su, baka san halin da suke ciki ba. Dr. Sadiq ya miƙa masa hannu, hakan ya tabbatar wa Najib ba zai yi magana ba, bai damu ba. Idan da sabo ya ci a ce duk wanda yake mu'amala da Dr. Sadiq ya saba da maskilancinsa. Tafiya yake a mota yana murza yaron kamar mai tsoronsa. Jefi jefi kuma yana jin gabansa yana faɗuwa. Ya so ya koma asibitin domin a can ne yake iya samun sassaucin halin da yake ciki. Amma hakan ba zai yiwu ba, kasancewar akwai tarin takardun da suke jiransa ya shigar ta cikin kwamfuta. Ya kai akalla mintuna 5 yana matsa hon amma ba a buɗe ba. Duk da yadda zuciyarsa ke tafarfasa, hakan bai saka shi sakowa ba. Sai ma kwantar da kansa da yana kallon wata yarinya ƙarama a bolar unguwar tana tsince-tsince. Ta cikin madubin motar yake kallonta. Ta dage tana buɗe ledar biredi wanda babu ko tantama ragowar biredin nan ta lalace. Ya kare da kansa yana sake saita kansa a daidai madubin. Da gaske ya ji tausayi da imani ya karyo masa. Shi kan babu abin da ya nema rasa a duniya, amma kullum yana cikin kunci da damuwa. Tana matsowa yana kallonta har ta matso dab da shi. Ƙwanƙwasa motar ta, kasancewar akwai duhu sosai, ba ta iya ganin waye ke ciki. A zuciyarta kuma tana kisima wannan irin motar azzalumin likitan nan ne. Sai a lokacin ya gane ashe Sama ce. Bai buɗe ba, bai daina kallon ta ba. Kayan da ta saka a yanzu su suka hana shi gane ta tun tana nesa da shi. Ya sake lumshe ido yana jin ciwon kai kamar kansa zai rabe biyu. A hankali ya zuge gilashi yana ƙare mata kallo. Tsabar cewa ya sa ta nemi ta gudu. Ya saka hannuwansa ya kamo ta ta cikin windon. Sun jima suna duban juna, kowannensu da abin da yake sakawa. Gabansa ya ƙara faɗuwa da ƙarfi, ya yi saurin cire idanunsa akan ta ya ce, sai kin gaya mun waye ya turo ki? Ta girgiza kai, babu kowa. Ya sake girgiza kansa. Alhaji Bako ya aiko ki shiga rayuwata ko? Gaya min gaskiya ko in haɗa ki da 'yan sanda. Sama tana jin zancen 'yan sanda ta fara rantse-rantse tana kuka. Yadda ya ga jikinta yana ɓari ya sa ya gamsu ba mahaifin matarsa bace ba. A lokacin aka wangale gate ɗin gidan. Ya sakar mata hannu ya cusa kan motarsa a ciki. Sama ta ruga da gudun gaske ta bar unguwar tana tunanin me za ta kai wa mahaifiyarta da inna. A falon sai ya yi wa kansa masauki yana limshe idanu. Bai nemi ganin matarsa ba, gashi yana jin yunwa. Sai dai ya san ba zai taɓa samun komai daga gurin Sakina ba.
Yana nan zaune ya saƙa wancan ya kwance wancan. Ka dawo? Ya ji muryarta ta da kesa. Ya ɗago yana dubar ta, matar da a da yake yi wa soyayya mai zafi. Matar da soyayyarta ta hana shi ganin kowane aibinta. A yau ita ce ta rikide ta koma masa kamar dodo. Eh, ya ba ta amsa a kirne. Ta ajiye abincin da ta fito da shi daga ɗakinta. Ga abinci. Na fito da niyyar kai maka kan dining, sai kuma na ganka a falon. Bai ce um bare um um ba, shi dai da ido yake raka ta. Shinkafa ce ta ji kifi, ƙamshin ya daki hancinsa. Zai iya rantsuwa a tsawon shekaru 6 da ya da Sakina bai taɓa ganin ta ta girka abinci mai daɗi ba, bare har a kai ga abincin ya irin wannan ƙamshin. Bayan ta zube masa, ya ɗauki cokali zai kai baki, wata zuciya ta ce, idan kuma ta haɗa baki ne da mahaifinta domin su kashe kafa. Dam, ƙirjinsa ya buga da ƙarfi. Tabbas Alhaji Bako zai iya yin komai domin ganin ya kawar da shi daga doron ƙasa. A hankali tunani ya sake shigar masa kai. Daga ɗaki abincin nan fa ya fito, ba wai daga kicin ba. Sakina ba za ta taɓa iya yin girkin nan ba. Cokalin ya mayar bakinsa. Ga shi ki ci. Aniyarsa idan ta ci zai iya ci shi ma. Sai dai shi Ummu murmushi ta sakar masa ta ce na ƙoshi. Shi ma murmushin ya mayar mata wanda iyakarsa fuska. Oke, ni ma na ƙoshi. Ya ture abincin. Yana kallon yadda ta ɓata rai kamar za ta yi kuka. Wai me yasa ka canza min ne haka? Ko na yi maka wani laifi ne? Idan laifi ne maka, ka gaya min, zan baka haƙuri. Ka canja da yawa masoyi. Ya jinjina kai yana binta da narkakkun idanuwansa. Sakina, ina buƙatar in yi wanka in huta. Daga nan ya miƙe. Sakina ta ware idanu tana mamakin yadda ya kira sunanta gatsal. Bayan masoyiya yake kiranta ko a gaban waye. Da sauri ta bayansa tana mita kiran sunanta da ya ko tari bai yi ba. Hakan yasa yana shiga ɗakinsa yana ƙoƙarin cire kaya, ta yi sauri ta nufi ban ɗaki. Ta haɗa masa ruwan wanka. Ya dube ta ya ce na gode. Wannan ɗabi'arsa ce. Kowane irin aiki ta masa yakan gode mata ko kuma ya mata sannu da aiki. Yana shiga ban ɗakin ya rufe da ke haka kawai zuciyarsa ke gaya masa an zuba masa wani abu a cikin ruwan wanka. Da haka ya kwarar da ruwan sannan ya wanke botikin ya sake tara wani. Ya jima yana sake-sake, yana da tabbacin alhakin iyayensa ke taɓa shi. Bayan ya fito ya shirya tsaf ya fasa yin aikin. Zai je gidansu domin sake neman afuwar iyayensa. Komai ya gani ba daidai ba, yakan alakanta hakan da alhakin iyayensa. Ina kuma zaka je? Ta tambaya cikin razana. Yana tafiya ya ce gidan hajiyarmu. Ranta ya sake ɓaci, ta ɗaure ta ce jira ne ya raka ka. Bai dube ta ba, ya saka kansa ya fice. Duk da ta san ba sa da irin wannan muskilancin, amma kuma ba haka yake mata ba. Idan ba zai yi mata magana ba, yakan sumbace ta a matsayin lallashi. Ta koma ta zauna taɓas, hakika wankin bargo yana nema ya kai ta dare. Tana nan zaune ta yi tagumi sai ga kiran mahaifinta. Hello Abba, kin kammala aikin? Ta ɗan yi shiru sannan ta ce an samu akasi. Ka sake bani lokaci. Alhaji Bako ya bugi teburin da ƙarfi. Kamar yaya in sake baki lokaci? Rayuwar Sadiq barazana ce ga rayuwarmu. Sadiq masifa ne a cikin rayuwarmu daga ni har ke har zuri'ata. Sadiq guba ne da zai iya ƙasar rayukan al'umma. Sakina da ta ji wani ƙarfi ya zo mata ta ce, haka ne Abba, a ƙara bani kwanaki 2. Ya girgiza kai kamar tana ganin sa. Kwanaki 2 sun yawa, na baki kwana 1. Ta jinjina kai tare da sauke wayar a lokacin da ta fahimci ya kashe wayar. Ta zauna tare da yin tagumi. Ta tuna ta yi gwagwarmaya da waɗanda suka fi Sadiq wayo da dukiya, ta ci nasara, bare kuma Sadiq. Da haka wata dabara ta sake dawo mata kai. Sadiq kuwa bai wuce gidansu ɗin ba kamar yadda ya niyya, kai tsaye asibiti ya wuce. Bai san dalili ba, zuciyarsa ta dinga ingiza shi ya je ya duba dattijuwar da sama take jinya. Kai tsaye wurin ta ya nufa, ya ja kujera ya zauna yana duban ta. Sannan likita, ta ce da shi tana numfarfashi. Mama, jikin ne? Ta girgiza kai ta ce, dakta, yunwa nake ji. Gashi kuɗin asibitin ya ƙare, sun ce sallama ta za su. Tun ɗazu sama ta fita nemo mun abinci, har yanzu bata dawo ba. Ƙila kuma ta tafi duba mahaifiyarta ne. Mahaifiya? Samha? Ya nanata a zuciyarsa, maganar ta dake shi, ta kuma tsaya masa a rai. Bai ce komai bai miƙe. Nurses ɗin da suke da duty ya kirawo, ya rufe su da faɗa akan dan me yasa za su ƙyale ta har suna kirarin sallamar ta dan babu kuɗi. Tunda suke da shi ba su taɓa ganin yayi faɗa haka ba. Mutumin da magana ma wahala take bashi. Duk suka yi ta bashi haƙuri. Kuɗi ya ciro ya aiki ɗaya daga cikin nas ɗin ta siyo mata abinci da ruwan gora. Ya ce za ku iya tafiya. A hankali ya dawo zuciyarsa cike da tausayin Inna. Ya matso sosai ya kama hannunta. Inna, ga 10,000 ki riƙe, kina siyan abinci. Amma ba na so ki gaya wa jikarki cewa ni na kawo maki. Za ki iya ci gaba da zama a nan har ki samu lafiya.
Ko hararki babu wanda zai sake yi maki. Inna ta saka kuka tana gode masa. Yana ficewa Sama tana shigowa, Inna ta dube ta yadda duk ta fita hayyacinta. Sama, ya aka yi? Sama ta yi kamar za ta yi kuka. Ban samo komai ba. Ga mama tana cikin wani hali. Idan mama ta mutu ba zan yafe wa kaina ba. Ta ciji leɓanta, bata so ta yi kuka ba. Inna ta yi sauri ta ciro kuɗaɗen da Dr. Sadiq ya bata ta miƙa mata. Karɓi wannan. Ki je ki siyo mata magungunan da abincin da za ta ci. Ni ma ɗazu wani bawan Allah ya bani sadaka. Jikin Sama har kyarma yake yi wajen karɓe kuɗaɗen tana jujjuya su. Yanzu ba lokacin tambayoyi bane ba. Don haka ta ɗebi 2,000 a ciki ta mayar mata da sauran. Ko sallama bata tsaya yi mata ba. Ta fice jikinta yana kyarma. Magungunan 1,500 ɗin ta siyo, sai kuma abinci na 350 da ruwa. Sai da ta juya hagu da dama ta tabbatar da babu wanda ke kallonta kafin ta shige ɗan lungun. Dogon tafiya ta yi sannan ta shige wani kango. Mama, mama, ta shiga abinci da maganin. Har kullum tausayin Sama yana takura wa zuciyar mahaifiyarta. Ta jima bata ga yarinya mai ƙwazo irin ta ba. A kullum addu'a take yi Allah ya tsare mutuncinta. Da kanta ta bata abincin sannan ta bata maganin. Ta tallabo ta ta kai ta banɗaki ta mata wanka. Sannan ta dawo ta gyara makwancinta ta kunna mata turaren wuta da ta tsinto a bolar gidan Alhaji Aminu. Mama ta ɗago ta dube ta. Allah ya miki albarka, Allah ya baki masu yi maki. Sama ta goge ƙwallon idanunta sannan ta jinjina kai. Mama, ki gaya min su waye danginmu? Maman ta ɗan kau da kai tana jin damuwarta tana ninka ta farko. Idan danginmu suka san ina raye kashe mu za su yi. Sama, ina so ki mance Allah ya taɓa halittar mu da dangi. Ki kuma yi taka tsantsar kada wani ya san muna rayuwa a nan. Bata sake cewa komai ba, ta ci gaba da yi mata fifita har ta yi bacci. Ta masu saurare.